Na 68 ko? Alfasul sani, fasali na biyu za mu tashi. Fi zikri sanadihi wa ijazatihi wa silsilatihi. Wanga fasali na biyu zai ba mu bayani ne akan sanadin shehu, ma'ana sanadodan shehu na ɗariƙar Tijjaniya, sannan wa ijazatihi, da kuma ijazojin da aka gare shi cikin ɗariƙar Tijjaniya, wa silsilatihi, da kuma salsalolin da aka shehu cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wa amma ijazatuhu, amma ijazojin da aka shehu qaddasallahu sirrahu az-zahabiyya, masu daraja, to wa salasilihi ad-durar albahiyya, da kuma salsalolin da aka shehu ad-durar masu haske, albahiyya masu kwarjini, masu dai duk kimar dai ne aka ni da daraja ko ba ƴan ƙanana ba, fi ɗariƙar Tijjaniya ta a cikin ɗariƙa ta Tijjaniya. To fa kulluha ijazatun mutlaqatun bil izni al khas, dukkanin sa gaba ɗaya ijazoji ne mutlaqai, ma'ana waɗanda sun ka ba da su suna da izini mutlaqi daga Shehu Ibrahim, kuma suna da izini hasi. To talaqaha min shuyuhil kummal min khulafa'i Maulana sahibul faidati, kuma duk shehu ya same su ne duk waɗannan ijazojin nashi daga shehannai al-kummal, waɗanda suke kammalallin shehannai, min khulafa'i Maulana sahibul faida, daga halifofin maulan mu sahibul faida, shine shi Ibrahim radiyallahu anhu, alladhina hasala lahum al-izn al-khas anhu radiyallahu anhu fi tarbiyyati wat tasarrufi wal irshadi, waɗanda suke sun samu izini hasi ne daga shi Ibrahim radiyallahu anhu fi tarbiyyati, wajen tarbiyyantar da mutane, wa tasarrufi, da kuma tasarrufi cikin halku, wal irshadi, da kuma shiryar da mutane zuwa ga Allah, wa'annan shehannan. To awwalan na ijaza ta farko wadda aka shehu daga cikin ijazojin shi shine ya ce wa qad ajazahu bil izni al mutlaq al wali salih wal murabbi al murshid an nasih al arif billah wad dalu alayhi wal ghariq min bahr al faidat al ibrahimiyya bis sabahi. To ya ce shi alwali wali salihi, wal murabbi kuma mai tarbiyantarwa, al murshid kuma mai shiryar da mutane, annasihu mai yin mutane nasiha, al arifu billahi masanin Allah, wad dalu alaihi kuma mai shiryarwa zuwa ga Allah nan, wal gariqu min bahr al faidat al ibrahimiyya kuma mai yin nuta a cikin faila al ibrahimiyya ta Shehu Ibrahim, bis sabahi kuma tare da yin iyo cikin faila ta Shehu Ibrahim. To alfa'izu fiha bi muzunil arbahi, wanda ya rabbanta fiha a cikin failan nan bi muzunil arbahi, da giragizai na samun babban rabo. To al'alimu malami masani, al'alamatu kuma mai yawan sani, wadda rakatu kuma mai yawan riska, wal alfahama kuma mai yawan fahimta, duk abin da aka faɗi nan take ya fahimta abin da aka nuyi. Shi ne a Shehu Ibrahim Kaya Ƙauren Namoda, shine Shehu Ibrahim Ƙauren Kaya Ƙauren Namoda, almutawaffa sana 1480, shekara ta 1408 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa qad ajazahu, shi ma haƙiƙa ya ma shehu ijaza bil izni al mutlaqi, da izini mutlaqi yabba shehu ijaza ta sa dariƙa da kuma ta tarbiyyantawa. Wa hadha nasu ijazatuhu lahu, wannan shine nassan ijazan nan da yabba shehu. To ya ce bismillahir ijazatu Shehu Ibrahim Kaya, ijaza ta Shehu Ibrahim Kaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, dukkan guda ta tabbata ga Allah, bilisanil martabati, da harshe na martaba, aljami'ati lil kamalatil azaliya, wadda ta tara martabobi na kamala al azaliya ta azaliya, hadratul asma'i was sifatil ilahiyya, halara ta asma'u ta sunaye na al was sifatu da kuma siffofi al ilahiyya na Allah. Wassalatu da tsira, salamu da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammad, ga shugaban mu annabi Muhammadu, mazharat tajalliyatir rahmaniyya, wanda yake shine wurin bayyana, wurin zuhuri na tajallola na Allah, na jin kai na Allah kenan. Wa ainihin rahmatin rabbaniya, kuma wanda yake shine haƙiƙanin rahaman na rabbaniya ta Allah, ta ubangiji. Al-fatihul khatim, wanda yake shine al-fatihu mai budewa, al-khatim kuma mai ruhewa. Wa ala alihi, da alayan shi, haqqa qadrihi, gwargwadon darajar shi, wa miqdarihi, da kuma kimar shi, al-azim mai girma. Haka amma shi yana cewa haqqa qadrihi, yana cewa tajalli Allah na zahiri gaba ɗaya, wa miqdarihi, da kuma tajalli Allah na baɗini gaba ɗaya. Al-azim ya ce to gaba ɗaya an haɗe da tajallin zahiri da na baɗini. Kaga ma'ana dai an ka ce haqqa qadrihi ana nuhin tajallin zati kenan, wa miqdarihi tajallin qudusiyya, al-azim shi tajallin zarra kun. To wa radiyallahu, yadda Allah ya tabbata an shehina ga shehin mu al-qutb al-maktum, wanda yake shine qutubi al-maktum, abin ruhiya, wanda yake saboda muqamin nashi boyayye ne, ba a ma faɗi ne. To shine wa khatimul Wilayati kuma shi a cika makon wilaya al-muhammadi ta muhammadiyya gaba ɗaya, duk waliyan da akwai ƙarƙashin addinin musulunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ya ruhe wannan wilaya, shi ababba gaba ɗaya cikin waliyan nan. To shine al-ma'lumi Abil Abbas, wanda an kafi sani da suna Abil Abbasi. Kaga kuna ma an yi bayani, an san shi Abil Abbas ba wai sunan dan Shehu Tijjani ba ne shi Abbas ɗin ko, sunan lakami ne, kamar yadda nan garin yanzu duk wanda Shehu, duk wanda Usman sai a ce mai Shehu ko, albarkacin Shehu Usman ko. Haka shi ma can inda can garin Shehu Tijjani Ainu Madi an yi wani babban wali wannan yankin wanda aka ce ma duk Ahmad a sunan shi, amma shi aka ce ma Abul Abbas. To shi yasa duk wanda Ahmad wannan yankin sai su ce mai Abul Abbas, shi yasa aka ce mai Shehu Tijjani haka nan. To Ahmad ibn Muhammad At-Tijjani shine Ahmad bin Muhammad dan Muhammad At-Tijjani Batijjani Al-Hasani, kuma jikan Hasan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imam ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake shine shugaba na ɗariƙar Tijjaniya, zatul asrar rabbaniya, wadda ta tara asraran ubangiji, wal mawahibi, da kuma baiwa waki al-irfaniya na ma'arifofi, allati wadanda take ɗalima fazil mutamassiki biha bi lima fawqal muniyati, wadda yake da yawa almutamassiki biha, wanda ya riko da ita, faza ya rabbanta bi lima fawqal muniyati, da samun abun da yake ƙarhin abun da yake guri. Kai da wanda kaka tunani kana son ka samu kaza, in ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, abun da Allah zai baka ya fi ƙarhin tunanin, ya fi ƙarhin gurinka, saboda baka ma san abun ba. Sannan wa wufqal bughyati, kuma ya hau saman abun da kaka nuhi. Ba dai kai kana nufin kila abun da kaka nema gaba ɗaya, kila kai neman kaka kila Allah ya sa kai dai ka shiga aljanna ba. To in ka shiga ɗariƙan nan ba aljanna ba, sai Allah ya baka abun da ya fi ƙarfin shiga aljanna, sai Allah ya baka kai ne gaba ɗaya. Ka in ka same shi ai ka samu Allah ya shiga aljanna ko. To shine to min alwusuli shine na samun saduwa ila aqsa maqamatil arifina, na samun saduwa da mahi nisan muqamai na arifai, na masana Allah. Yace bal ba ma haka nan ba, bidayatul mutamassiki biha, abinda a farkon muqamin wanda ya riko da ɗariƙar Tijjaniya, to nihayatul awliya alwasilina, shi a ƙarshen muqamin waliyai alwasilina, masu sadar da mutum da Allah. Ka san ku waliyan kala kala ne, akwai wanda yake waliyi ne babba amma bai isar da kowa da Allah shi, illa dai shi karanka ne waliyi ne, amma a ce ga waliyi kuma wanda yake wasili yana iya zuwa kai ma ya sadar da kai da Allah, to shi adda wahala cikin waliyan dama. To kai irin wannan mu'amin na waliyan wanda an wasallai kai su ƙarshen mu'amin da suka samu, duk wanda ɗan ɗariƙa Tijjaniya shi a farkon mu'amin da Allah ka bashi. To bi quwwati madadin mumiddihim, yace amma ba wai kai dan ƙoƙarin ka ba, da ƙarhin madadin me yayi muku madadi, da ƙarhin madadin me yayi mun madadi, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yace allazi huwa mumiddul arifina, wanda yake shine me yayi ma'arifai gaba ɗaya madadi, wal aqdabi, da kuma qudubai gaba ɗaya, wa isi jami'il awliya, da kuma shine shugaban dukkanin waliyai gaba ɗaya, ma'adal asabi, in dai ba sahabbai ba, sahabbai ɗaya za a cirewa, amma in dai kaji an ce ba wai ga wani babban waliyi komi girma ne, in dai ba sahabin manzon Allah ne ba, to Shehu Tijjani shi a shugaba ne. Sahabbai ɗaya an ka cire su ɗaya abba da su ba cikin wannan layin. To wa anna mimman qadatu al-inayatu rabbaniya, yace to daga cikin waɗanda kulawa ta ubangiji ta gargado su ko ta jawo su, wasaqatuhum al-altafil samdaniya, kuma ludufai na wannan abin nuhi da buƙata shine Allah dai, saqatuhum ta gargado su ila tamassuki, zuwa ga riko bi habli halmatin, zuwa ga riko da igiyan nan ta dariƙa Tijjaniya almatin mai ƙarfi, wasu luki sirati halmustaqimi, da kuma shiga hanyar nan ta dariƙa Tijjaniya almustaqimi mai kakka kuma tsayayya wadda take bisa hanya daidai, shine as-sayyid Aliyu, shine Sayyidi Aliyu bin Muhammad, shine Shehu Aliyu bin Muhammad Khalifa. Kaga shine sai yasa Khalifa, saboda kasa ana sunan shehu mahin shehu ana mai laƙami da Khalifa, amma dai na an sa Khalifa, amma dai yadda laƙanin ke Khalifa ko kuma da muka gane shi tambaya. To shine yana nufin shi Shehu Aliyu yana daga cikin waɗanda suke in qadatuhumul inayatu rabbaniya, waɗanda suke kulawa ta Allah ita ta jawo su, ta sada su da Allah gaba ɗaya. Sannan kuma.